Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An fara taya Maryam A. Biola murnar za ta koma gidan Adam A. Zango. A jiya jarumi Adam A. Zango ya yi wata almara inda ya wallafa wani zazzafan hoton tsohon matarsa Maryam A. Biola a shafinsa, gami da rubuta cewa kowa ya faɗi ra'ayinsa. Ko da wallafa wannan hoto, jarumin ta zo ƙasan hoton gami da saka alamun jin kunya. Nan fa aka fara bayyana ra'ayoyi, inda mafi akasarin masu magana roƙon Adam A. Zangon suke da ya mai da ita ɗakinta. Wasu kuwa sun fara taya ta murna cewa Ungulu za ta koma gidanta na tsamiya, inda wasu ke yaba wa kyawunta, har wasu na cewa kamar aljana. Kalilan ke nuna ba sa mata sha'awar komawa gidan tsohon mijin nata. A kwanakin baya dai mun kawo muku labarin yadda amarya Adam A. Zango ta bayyana wa duniya cewa ita ba ta taɓa kishi da Maryam ɗin ba. Asali ma ta bayyana ta a matsayin jarumar da take son kallon fina-finanta. Duk da ƙoƙarin da aka yi na ganin ta faɗi kalma mara daɗi a kanta. A wata dama da Safiyan ta ba mabiyanta su yi mata kowace irin tambaya a shafinta na Instagram. Bangaren Maryam kuwa yau take sallah a gare ta domin ta cika da farin cikin wannan lamari, inda ta dinga wallafa duk wani bayani da aka wallafa akan alakarta da Adam A. Zangon a shafinta a ɓangaren story, wanda mafi yawanci waƙoƙin soyayya ake sakawa, wasu na sunan Maryam ɗin, wasu kuma da muryar Adam A. Zangon. Ana yi mata fatan komawa ɗakin tsohon mijin nata, ita kuwa tana nuna alamar godiya da jin daɗin fatan da ake mata. Tun bayan rabuwar Adam A. Zangon da Maryam dama alaƙa ba ta yi tsami ba, domin ba da jimawa ba bayan dawowar ta harkar fim, aka ga Zangon ya saka ta a wani fim Ramakon Gayya. Kuma baya ga haka, yakan taya ta murnar birthday, tana taya shi shi ma. Sai dai ba taɓa musu hasashen komawa ga auratayya ba sai a wannan lokacin. Da fatan in komawa ta shine mafi alkhairi, Allah ya daidaita su, ya ba su zaman lafiya, domin zama da mata biyu dama ba sabon abu ba ne a gurin jarumin. Ko Maryam ɗin ma sanda tana amarya ta tarar da wata a lokacinta.